أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد في صفاته بالجلال والإكرام، الذي أوجب علينا الإيمان والعمل بالحديث والقرآن، ووعدنا في كتابه العزيز برفع أهل العلم والإيمان، وثبت أنه يمن على المؤمنين خاصة بالتوفيق والغفران. والحمد لله الذي أذل جميع أهل الشرك والطغيان، وقضى أمره عليهم عامة بالخيبة والخسران. أحمده سبحانه وأشكره على جزيل الإنعام، وأسأله التوفيق لمعرفة الحلال والحرام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنام. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان، ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان، واغفر لنا ولوالدينا والولدان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Telefon yana cikin ni'imomin da Allah Maɗaukaki ya yi ma ɗan adam da yawa. Daga cikin waɗannan ni'imomi akwai telefon. Da telefon ɗin nan Allah Maɗaukaki ya sauwaƙa mana hanyoyi na sadarwa masu yawa. Muna sada zumunci da shi, muna kasuwanci da shi, muna harkar mu ta yau da kullum da shi, muna neman sani da shi, muna nasiha da shi, muna shugabanci da shi, kai wasu har zawarci ma suna yi da shi. Tafiya ta shekara guda, telefon yana ratsa ta a kiftawar ido. Ya ɗauke mana wahalhalun tafiya, ya hutar da mu ɗawainiya ta lokaci, ya sauwaƙe mana hidima ta dukiya, ya mayar da duniyan nan ta zama tamfar unguwa guda. Ashe kenan abu ne mai wuya idan na ce telefon ni'ima ce a samu mai gardama. Sai dai kuma kash, mafi yawan mutane ba su sanin cewa telefon ɗin nan yana da ƙa'idoji a karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu wata ƙa'ida, babu wani sharadi, babu hukunci a kansa, don haka nan mutum yana da dama ya yi amfani da shi yadda ya so. To da wanda ya san cewa telefon na da ƙa'ida da wanda ma bai sani ba, dukkan mu za mu sani a ranar tashin kiyama. Da wanda ya sani da wanda bai san cewa ni'ima a bar tambaya ba ce, a ranar tashin kiyama dukkan mu za mu sani. Wannan magana ce ta Allah. Allah ya ce alhakumu takasur.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون.
Haka yake.
ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم.
Me yake gaba?
ثم
Alhakum akan telefon. Ka ba da amsa. Shin telefon ni'ima ce ko kuwa? Kalla sawfa ta'lamun. Allah ya ce a'a, a kwana a tashi akwai ranar da za ku sani. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Sannan ko a'a, da sannu za ku sani. Kalla law ta'lamuna. Allah ya ce ayya, da dai kun sani ilmar yaqin, sani na tabbas mai kore shakka, la tarawunna jahim, lalle da kun ga wuta. Thumma la tarawunnaha ayna al-yaqin, sannan ko lalle za ku ga wutan gani mai kore shakka, gani na yaqin. A ranar da za ku ga wutan, thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Sa'annan a wannan rana Allah maɗaukaki zai muku tambaya lallai ilalla akan ni'imomi. Shin telefon na cikin ni'imomin nan ko bai ciki? Wallahi tambayoyin da za a yi wa musulmi na wannan zamanin a ranar tashin kiyama, yawansa ya fi tambayoyin da za a yi wa musulmi da ya yi zamani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da bare intanet, babu keke, ba mashin, ba mota, ba jirage, ba lantarki, babu famfo, ko amalanke babu zamanin manzon Allah. Inna fi zalika la dhikra liman kana
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Wannan ya ishi mai hankali. To kai yanzu ga sunan kuma shi kenan sai ka wuce aljanna ba tambaya, anya zai yiwu? Jama'a, akwai babuka daga karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda telefon ke shiga ƙarƙashin babi babi masu yawa. Yana shiga babin ziyara, yana shiga babin dokokin zaman gida, yana shiga babin magana tsakanin mutum da mutum, yana shiga babi na riƙon amana, yana shiga babi na ɗawainiyar dukiya, yana ma shiga babi na sabon Allah. Babi babi daban-daban wanda telefon ke shiga ƙarƙashin su a karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To telefon ɗin yanzu yaɗuwa yake. Tun da ko yana yaɗuwa, muna buƙatar mu san ƙa'idarsa a ƙarƙashin karantarwar manzon Allah. Saboda sauwaƙe fahimta, na shirya ladubba guda 24 waɗanda ke kamata dukkan musulmi ya san su dangane da telefon. Wanda ya san waɗannan ladubba guda 24, da ikon Allah, in dai ya yi amfani da su, to zai tsira. Allah ka samu iya ba da amsa ta ƙwarai a filin hisabi. Ladabi na farko, jama'a, kada ku manta shi musulmi ba shi da wata gaisuwa da tafi kalmar sallama. Ba a taɓa samun ta ba kuma ba za a same ta ba har tashin kiyama. Ita ce gaisuwar musulmi nan duniya, ita ce gaisuwar musulmi a ranar kiyama, ita ce ma gaisuwar musulmin da ya samu shiga gidan aljanna. Mu kenan da ikon Allah. Mu ne, ban san ku ba. Kalmar hello Faransanci ce, ba ta musulmi ba ce, walau aftakan nasu wa aftauka. Da ko dai akwai wani hadisi da hello ya fito. Kada kuma ta alkawarin da shaitan ya yi ma Allah. Jama'a, shaitan ya yi alkawari gaban Allah maɗaukaki, Suratul A'raf, kana ya ce fa bima
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Ya ce fa bima aghwaytani, ya Ubangiji, tunda dai yake yanzu ka hallaka ni, na tabbata na hallaka, na san na halaka yanzu.
La aqudanna lahum siratal mustaqim. To ni ko zan je in yi zaman dirshe a tafarkin kamar daidaici ɗin nan, zan hana mutane bin wannan tafarki. Kai, ba ma wannan kadai ba, me ya ce? Thumma la'atiyannahum.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Sai ce Kuma ya ce la'atiyannahum min bayni aydihim, bayan ma na zauna akan hanyar ka tafarki kamar daidaici, zan je in zauna. Kun san Allah ya shimfiɗa tafarki madaidaici, ita ce wannan hanya, ita ce muke ta roƙon Allah ya shirye mu kanta duk sallah, ihdina siratal mustaqim. Duk wanda ya bi wannan tafarki, to insha Allah tana kai shi gidan aljanna. Shedan ya ce to wannan tafarkin ko ni zan je in zauna a kai, sai na hana mutane binta. Kuma ma hakan bai isa ba, thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, zan zo ta daman su, ai ta gaban su, wa min khalfihim, ta bayan su, wa an aymanihim, ta daman su, wa an shama'ilihim, ta hagun su, wa la tajidu aktsarahum shakirin. Sai an waye gari baka samun mafi yawan mutane suna gode ma ni'imarka. Ni'ima ce za ka yi musu, amma ba za su gode ba. Duk ƙofar da zan taho ma ɗan adam, sai na taho mar in tabbata bai gode ma ni'imar da kai mar ba. Jama'a ku lura. Ka duba Sahihul Kalim, hadisi na 27, Sahihul Jami'i, hadisi na 2274. Abdullahi dan Umar ya ce lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yad'u ha'ula'i ad-da'awati hina yumsi wa hina yusbihu. Da manzo Allah ya karanta wannan aya, tun ranar da ta sauka, Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga wannan ranar ba a taɓa samun safiya da ta wuce manzon Allah ko yammaci da ya wuce manzon Allah ba tare da yayi wannan addu'a, saboda ƙarfin alƙawarin Iblis. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Kai, wannan alkawari yana da ƙarfi. Iblis ya yi alkawarin nan gaban Allah. Abdullahi dan Umar ya ce to daga ranar da ayar ta sauka, shi kuma manzon Allah bai bar wannan addu'a ba, yana cewa Allahumma inni as'aluka al-afiya fi dunya wal akhirah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, Allahumma astur awrati wa amin rawati, Allahumma ihfazni min bayni yaday wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi, wa a'udhu bi 'azamatika Allahumma an ubtala min tahti. Abdullahi dan Umar ya ce tun daga ranar da ayat ta sauka, lam yakun an-nabiyyu yad'u ha'ula'i da'awati hina yumsi wa hina yusbih. Da an taɓa samun ranar da manzon Allah bai yi addu'an nan ba, Abdullahi bin Umar bai faɗin wannan magana. Lam yakun yad'u ha'ula'i da'awa, manzon Allah bai taɓa barin wannan addu'a ba saboda ƙarfin alkawarin da Iblis ya gaban Allah. Muna ganin abubuwa muna rena. Ya subhanallah. Manzon Allah yana cewa ya Allah, ina roƙonka lafiya duniya da lahira, kuma ina roƙonka ya Ubangiji ka ba ka yafe min. Sannan wal afiya, ina roƙonka ya Allah ka bani lafiya cikin addini na da duniya na da iyali na da dukiya na. Kuma ya Allah ka tsare, wato ka suturta al'aura na, kuma ka aminta min tsoro da nake ciki. Sai manzon Allah ya ce ya Allah ka tsare ni ta gabana da bayana, ta damana da haguna, kuma ya Allah ka tsare ni ta sama na, ina neman tsarin ka ya Ubangiji Allah da girman ka, ka kare ni daga nutsewa ta ƙarƙashin kafa na. Saboda shi shedan bai kyala duk wani alheri face yayi ƙoƙarin raba mu da shi. Tilas sai mun yi hattara kuma da addu'a. Shi manzon Allah Iblis zai iya ribatarsa. Me yasa ya riƙe waɗannan addu'o'i? Saboda koyar da mu, mu al'ummarsa. Mu ne ke cikin haɗari. Don haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake waɗannan addu'o'i saboda ya koyar da mu. Ka duba Kitabu Zuhd na Imam Ahmad bin Hanbali, Shafi na 94, Abul Aliya yake cewa kai ba ma manzon Allah ba, Sayyiduna Umar, aksaru ma kuntu asma'u min Umar bin Khattab radiyallahu anhu yaqulu, mafi yawan addu'an Sayyiduna Umar ita ce wannan addu'a ta manzon Allah, saboda Allah shi kare shi daga sharrin shaitan. Allahumma afina wa'fu anna, ya Allah kai mana afuwa ka kare mu. Bare kuma kasancewar sallaman nan da kuke gani tana cikin sunayen Allah, to ta ya za a yi shaitan ya bar mu mu samu albarka? Suna ne fa na Allah maɗaukaki. Sai kun manta hadisin Anas da Abu Hurairah da Abdullah dan Mas'ud, sahabban manzon Allah mutum uku. Hadisin na cikin as-sahiha, hadisi na 1894, wanda manzon Allah ke cewa assalamu ismun min asma'illahi wa ba'ahu Allahu fil ardi. Assalam suna ne daga sunayen Allah da Allah ya saukar nan duniya, kyauta ya mana, ya saukar da wata suna mai cike da albarka. Sai manzon Allah ya ce fa afshu bainakum, ku riƙa yaɗa shi. Annabi ya ce fa inna ar-rajula al-muslima idza marra bi qaumin fa sallama alaihim faradduhu alayhi. Idan mutum musulmi ya zo wuce wasu mutane ya musu sallama suka maida mai sallama, kana lahu alaihim fadlu daraja, duk da haka yana samun wato daraja guda a sama da su, bi tazkirihi iyyahum salama, saboda ya tunatar da su ɗaya daga cikin sunayen Allah. Fa in lam yaruddu alaihi radda alaihi man huwa khairun minhum wa atyab. Manzon Allah ya ce inda mutum zai yi sallama mutane su ki amsa mai, to wanda ya fi mutanen nan zai maida mai sallama, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan suna musamman Allah ya saukar saboda albarkarsa. Musamman Allah ya saukar da wannan suna saboda albarkarsa, bayansa su ci albarkan wannan suna. Wannan kalmar cewa sunan Allah da albarka jiki ba ni na faɗi ba, Suratul Nur, ka datso mana ayan fa idza dakhaltum buyutan
fa فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة.
Haka.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Allah ya ce fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, in za ku shiga gidaje ku riƙa yi makawunan ku sallama. Sai Allah ya ce tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Tahiyatan min indillah mubarakatan tayyiba, gaisuwa ne daga Allah, in ji Allah da kansa cikin Qur'ani. Gaisuwa ne daga Allah, gaisuwan fa Allah ya ce mubarakatan, mai albarka. Da muka ce sallama tana da albarka ba mu muke faɗi ba, Allah shi ya faɗa. Gaisuwa ne mai albarka, kuma bai bar magana haka ba, sai ya ce tayyiba, mai kyau. Ina so ka gaya mai. Kaga ƙarshen ayan Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Haka muke muku bayanin ayoyi don kowa ya hankali. Ayar Allah mai hankali ke gane ta, sai mai hankali. To kai hankali, Musa tunani. Allah ya ce assalamu gaisuwa ce daga wajen shi ko mai albarka kuma mai kyau. Me yasa aka ce mata mai kyau assalam? Ko da larabci kaji mafi gajartan fassara a ce maka zaman lafiya. Sannan yana da kyau. In ka ce eh, sai ka mun fassara me ya kyau. Ko a yan boko ba duk suka san ma'anar yalo ba, sun koma sun duba dictionary. Menene hello? Me yawa ma zaki ka ake baka sani ba. Ga abin da Allah ya baku, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, gaisuwa daga wurin Allah mai albarka kuma gaisuwar mai kyau. Atastabdiluna alladhi huwa
قال أتستبدلون الذي بالذي قال أتستبدلون بالذي هو خير. قال أتستبدلون
Sai ma kana cewa hello. Bayan ta cije maka. To ku Tuna hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam waɗanda suka yi mana bayanin albarkar da ke cikin sallama. Mai yawa kuna mantawa, dan duk kun sani. Da farko hadisin Abu Darda da ke cikin Sahihul Jami', hadisi na 1199, takhrij. Dan kasuwa ba wai mai da farin jini. Sarki ba wai mai da farin jini. Dan siyasa ba wai mai da farin jini. Alherinsa. To yaya za a yi Turawa su bar mana wannan alheri? Ba za su taɓa barin alherin nan ba, don haka suka shigo mana da kalmar hello don su share kalmar sallama. In ka taho gidan musulmi za ka shiga, akwai ƙararrawa, su ci sanna. Kyar ka kai sallama. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce da yawa ahlul kitabi burin su shi ne ku yarda ku bar musulunci kawai saboda hasada. Hasada ce min ba'di ma ta bayyana lahum al bayan gaskiya ta bayyana gare su. Kar ku manta hadisin da na Aisha, dan duk kun sani. Hasada haka da mutuwa. Sahihul Jami' hadisi na 5613, manzon Allah ya ce ma hasadatkumul yahudu ala shay'in ma hasadatkum ala salami wa karam. Yahudawa ba abin da suke yin hasada duk karantarwar Annabi Muhammad, duk karantarwar musulunci, ba abin da ba Yahuda yake hasada. In an ce hasada shi ne mutum ya yi burin a ce wannan abin ya rabu da wancan ya dawo gunsa. Ba abin da suke hasada irin abu biyu: sallama da musulmi ke yi da juna, sai kuma amin. Liman ya ce wala dallin, a ce amin. Wannan abu yana da ina ma a ce su suke yi ba mu ba. Hasada suke. Don haka ku riƙe sallama da kyau, ku ƙyale musu hello, sai dai faɗin kun buga waya makafiri ɗan uwan su can. Ce hello. In za ka shiga gida, lokacin da ka danna kararrawa sai ka yi sallama. Ka dai yi dan wani gidan yana da zurfi, dole sai an sa kararrawa. In kai sallama ba za a ji ba, to kana danna kararrawan ka ce assalamu alaikum, ko ba su ji ba. Kada mu manta maganar manzon Allah da ya ce fa in lam yaruddu alaihi radda alaihi man huwa khairun minhum wa atyab. Ko ba a ji ka ba, Allah ya ji ka kuma yana baka lada. Lokacin da zaka kaga sharrin Yahudu sai suka ce to yanzu sun gane kararrawan, bari mu yi sallama. Ba ko wani mai sallama an ka danna a gida ya ce assalamu alaikum, to ba yake sallama, kai ne ko kararrawa? Kaga sharrin Yahudu. Karka ya an ka danna assalamu alaikum yana yi kai ka gani yawa. Mutum hadisin da ya zo daga Abdullahi dan Umar yana cikin as-sahiha, hadisi na 816. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce assalamu qabla su'ali faman bada'akum bis su'ali qabla salami fala tujibu. Da yawa kun manta, Annabi ya ce sallama ita ce farko kafin tambaya. Idan mutum ya buga waya, wace kalma yake fara faɗi? Hello. Sai Annabi ya ce wanda ya fara wata magana kada ma ku amsa mai. Haka fa Annabi ya faɗi, amma mun manta. Ku kwatanta da hadisin da ya zo daga Abu Umama al-Bahili, yana cikin Sahihul Mishkat, hadisi na 4646, Sahihul Kalim Tayyib, hadisi na 198, Sahih Sunan Ibn Abi Dawud, hadisi na 5197. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man bada'a bis salami fa huwa aula billahi wa rasulihi. Duk wanda zai fara kalmar bakinsa ita ce sallama, to wannan shi ya fi cancanta. Wa min khalfina wa an aymanina وعن شمائلنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. Sau da yawa rashin lura ke samun halaka. To, ladabi na biyu cikin 24, idan ka gama maganar ka a telefon, kada ka ce bye bye, domin ta su ce da tijo. Kar ka ce sai an jima, don wannan na Hausawa ne. Kar ka ce a huta lafiya ko na barka lafiya. Ka tuna hadisin Abu Huraira wanda ya zo cikin Sahih Sunan Abi Dawud, hadisi na 5208, Sahih Sunan Imam Tirmidhi, hadisi na 2861. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idan taha ahadukum ila al-majlis, idan ɗayan ku ya zo wani majalisi, falyusallim, ya yi sallama. Fa idza arada an yaquma, lokacin da ya nufin zai tashi, falyusallim, sai ya sake sallama. Falaysat al-ula bi ahaqqa min al-akhirah, falaysat al-ula bi ahaqqa min al-akhirah. Sallaman nan ta ƙarshe, kar ka yi tsammanin ta farko ta fi ta cancanta. Da ta farko da ta ƙarshe matsayin su guda ne, darajar su guda ne. Don haka in ka fara magana da sallama, lokacin da za ka gama ka sallama. Da yawa akwai waɗanda za ka yi magana da su a ƙarshe su ce bye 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 bye, shi ɗan boko. Wani kuma zai ce to ai wani lokaci za ka buga wayar ka yi ta naciya a wayar da sai an ɗauka ta tsinke, sai ka ce hello hello, dole sai ka kawo kalmar hello. Ko da sau nawa wayar za ta tsinke, kai ma kuma kai ta yawan maimaita sallama. Duk sa'ilin da ka buga aka ɗauka ta tsinke, ka ce assalamu alaikum, kar ka ce hello, don duk sa'ilin da ka faɗi kalmar sallaman nan daraja kake samu da albarka da falala ta Allah maɗaukaki. Hadisin Abu Huraira yana Sahih Sunan Abi Dawud, hadisi na 146, as-sahiha hadisi na 186. Abu Huraira ya ce: idza laqiya ahadukum akahu falyusallim alayhi. Idan ɗayan ku ya haɗu da ɗan uwansa ya mai sallama. Fa in halat bainahuma shajaratu, sai wata bishiya ta shiga tsakaninku, aw jidarun, ko wani kago, aw hajarun, ko wani dutse, sun malakiyahu, sai ya sake haɗuwa da shi, falyusallim alaihi aidan, ya sake sallamar gare shi. Ka haɗu da mutum ne yanzu, ku yi sallama, ka zagaya gefen wurin wa'azin nan, kuka sake haɗuwa, kai sallama. Ka kwatanta da mutumin da ke ƙoƙarin yin waya ta ki sadarwa, sai an ɗauka ta tsinki, maimakon hello hello kai ta mai ta assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wannan shine ladabi na biyu. Duk wanda ya bashi ya bar ladabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shi kare. Na uku, mu kiyaye harsunan mu daga ƙarerraki da gulmace gulmace da annamimanci da surutun banza, domin da yawa mutane kan ɗauki waya, telefon, sai ta surutu mara ma'ana. Wasu kuma sun mai da telefon ɗin na abin ƙarya da gulma da annamimanci. Mun manta wata magana da ta zo cikin Qur'ani da Allah ke cewa: ya ayyuhal ladzina amanu
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Kai, albishirin ku jama'a, albishirin goro kuɗi ne. Wannan aya tana da wata albarka ta musamman.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Idan an yi, me zai faru?
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Haka ne. La hawla wala quwwata illa billah. Duk sa'ilin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zai yi huɗu ba, sai ya kawo ayar.
Sa'ilin da zai jawabi, saboda tana ɗauke da wani darasi mai ƙarfi. Shi yasa na ce albishirinku, amma naira ka sake karantawa. Ya ayyuha
الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Idan aka yi haka, me zai faru?
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم.
Shikenan abin da za a yi.
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Wato wannan aya ba ta buƙatar ma fassara. Ita da kanta take fassara kanta. Allah maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku kiyaye Allah, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana madaidaiciya. In kuka faɗi magana madaidaiciya, to ga abin da za a muku. Ba sai ka roƙi Allah ba, ga kyautar da zai maka. Ka je kiyaye harshen ka kurum. In dai ka tsara harshen ka, to ga abin da Allah zai ma. Yuslih lakum a'malakum, zai gyara muku ayyukanku. Wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku. Ya gyara aikinka, ba kamar roƙe shi ya gyara ma ba. Haka nan sai kai ta ganin buɗi, kasuwanci alheri na zuwa kawai, albarkan ka tsare harshen ka. Kuma bai tsaya haka ba, ya ce wa yaghfir lakum dhunubakum, ba sai ka ce Allah ya yi gafara ba, duk sai gafarta maka. Kai, alherin da yawa, sai Allah ya takaita, ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu. A taƙaice, wanda duk ya bi Allah da manzansa, faqad faza fawzan azima. Kar mu zauna ƙirga muku albarkan da za ku samu. Rabon da yayi, rabon yana da girma kawai. Da kun san faɗin magana, daidaita harshe abu ne mai wuyan gaske, bai yiwuwa sai da imani. Shi yasa farkon maganar Allah bai ce ya ku waɗanda kuka musulunta ba, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, don tsara harshe sai mai imani. Ku kwatanta ma da hadisin da ya zo cikin littafin Muslim, hadisin Abu Hurairah, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ko Annabi ya sani ba wanda zai iya tsara harshensa sai mai imani. Shi yasa tun farko manzon Allah ya ce wanda ya zan yana imani da Allah, yana imani da ranar ƙarshe, to ya faɗi alheri ko ya yi shiru, dan ba mu iya faɗin hakan kan sai mai imani. Bare kuma surutu da kuke gani yana da illoli kamar kashi, musamman mutumin da zai riƙa surutu a cikin telefon. To siffa ma ta surutu siffa ce mummuna. Da farko, siffa ce ta ashararu. Hadisin Abu Hurairah wanda ke cikin as-sahiha, hadisi na 1891, sahihul jami, hadisi na 370,704, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shiraru ummati الثرثارون المتشدقون المتفيهقون. Kuna so ku san ashararu cikin al'ummata? A ce mutum ashara yana cikin ashararu, mafiya sharri, waɗanda babu alheri tare da su, siffa ce mara kyau. Sai manzon Allah ya ce wa khiyaru ummati ahasinuhum akhlaqa, mafiya alheri cikin al'ummata su ne waɗanda ke da kyawun hali. Allah ka san iya. Ku tuna da hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari da manzon Allah ya ce man yabmilli ma bayna lahyayhi wa ma bayna rijlaihi ubmat lahu janna. Duk wanda ya lamunta min abin da ke tsakanin wato haɓansa biyu da abin da ke tsakanin kafafunsa biyu, ko na yi masa lamunin gidan aljanna. Wato in dai ka tsare harshe, dan shi yake tsakanin haɓa biyu, da kuma al'aura, dan ita ke tsakanin kafafu biyu, in dai ka tsare wuri biyu ɗin nan, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ko ya maka lamunin gidan aljanna.
Duk wanda ya tsare biyun nan, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tamkar ɗan aljanna. Ka duba Sahihul Jami, hadisi na 6617. To ma mu takaita game da surutu, mu ɗauko hadisin da ke cikin Arba'unan Nawawiyya, hadisin da asalin na cikin littafin Imamu Tirmidhi, hadisi na 2616, hadisin Mu'az bin Jabal, wanda ya ce kafin Annabi ya mar magana sai da ya buɗe bakinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe bakinsa shi kansa. Akhadha an-nabiyyu bi lisanihi, ya zaro harshen sa waje, manzon Allah ya kama harshen. Kaga wannan? Yace eh. Ce kuffa alayka hadha, wannan ma za a kama mu da shi. Sai manzon Allah ya ce sakilatka ummuka, kai kyau. Wa hal yakubbu an-nasu fi an-nari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim? Kun sani jama'a, a ranar tashin kiyama mutane ba a siffa guda za su tashi ba. Mutane a filin hisabi ba siffa guda za su tashi ba. Mai girman kai zai tashi ne kamar kiyashi ɗan ƙanƙani. Mutane suna fitowa daga kaburbura ana rububi, za a kai filin hisabi ana taka shi, wannan murkushewa, domin a duniya su ne manya ko. Mai cin riba a ranar tashin kiyama zai tashi kamar mai farfadiya, ya faɗi ya tashi. Kun ji ayar Qur'ani ta yi wannan bayani.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس.
Ka dakata haka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya tambayi Mu'adh bin Jabal, ya ce ka san abin da ke sa kuma mutum a kiyama ya tashi yana ja kan fuskarsa zuwa wuta? Da fuska mutum zai yi tafiya har zuwa jahannama. Wa hal yakubbu an-nasu fi an-nari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim? Wani yana tambaya, a ya za a yi mutum ya yi tafiya da fuska? Wallahi Allah da ya baka ikon tafiya a kan kafa, shi zai ba shi ikon tafiya a kan fuskarsa har zuwa wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar tashin kiyama ba ka ganin mutane na tafiya wuta akan fuskoki. Wa hal yakubbu an-nasu fi an-nari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim? Babu abin da ke sa mutane su tafi a kikkifa su wuta akan fuskokin su face dalilin abin da harsunan su suka girba a ranar tashin kiyama. Shi yasa Allah ke tambaya ce afa man yamshi mukibban ala wajhihi
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا، أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟
Allah ya ce afa man yamshi mukibban ala wajhihi, yanzu wanda ke tafiya a kifa kan fuskansa a kiyama shi ya fi shiriwa amman yamshi ala siratin mustaqim? Allah ka tsare. Illa ta biyu ga mutumin da ke surutun banza a telefon shine yana almubazzaranci. Kun san telefon ba kyauta ba ne. Duk magana da kake, kuɗi kake biya. Baya ga cewa ka samu mummunar siffa ta mai surutun banza, sannan kuma gashi kana almubazzaranci. Ga hadisin Abu Bakr al-Aslami wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tazulu qadama abdin hatta yus'al arba'in. Wata riwaya ya ce an arba'in, wata ma riwaya aka ce an khamsi. A ranar hisabi mutane na tsaye a filin hisabi, mutum bai gusawa daga inda ya tsaya sai an masa tambayoyi guda huɗu. An umrihi fi ma afna, rayuwarsa yaya ya gudanar da ita, wa an ilmihi ma fa'ala fihi, sannan ilimin sa wani aiki yayi da shi. Allah ka samu ya aiki da ilimin mu. Wa an malihi, dukiyarsa kuma tambaya biyu za a yi a kanta: min aina kasaba wa fima anfaqahu, ta ina ya samu dukiyar kuma ta ina ya fitar da dukiya. To ladabi na huɗu daga cikin guda 24 wanda na ga da mali ya mutu, huɗu cikin 24.
Kuma ana na huɗu. Saura 20.
To dai faɗi ɗayan nan. Bayyanan telefon ya taimaka ma shedan wajen yaɗuwar kiɗe-kiɗe da wake-wake.
Kiɗe-kiɗe da wake-wake, masallaci a Makka, masallaci Madina, ka ji kiɗa na tashi, telefon. To abin takaici shine an samu wasu malamai da ke ƙoƙarin su halatta kiɗan ma. Sai dai kuma babu mamaki, domin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke cikin Bukhari mu'allaqun, kadi wa Fathul Bari, mujallal na 10, shafi na 51, hadisi na 5590, hadisin Abu Malik al-Ash'ari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yakununna min ummati aqwamun, nan gaba za a samu wasu jama'a cikin al'ummata, yastahilluna al-hirra wal harira wal khamra wal ma'azif. Za a samu wasu malamai da za su fito su halatta karuwanci. Za a samu malaman da za su fito su ce karuwancin nan halal ne, da malaman da za su halatta sanya siliki, da malaman da za su halatta shan giya, da malaman da za su halatta kiɗe-kiɗe. Allah ka sa ba mu ba ne. To mu kiyaye. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, innal gina'a yanbutu nifaqa fil qalbi kama yanbutu ma'u zar'a. Abdullahi dan Mas'ud ya ce waƙa da kuke gani tana tsirar da munafinci a zuciyar mutum kamar yadda ruwa ke tsirar da shuka. Waƙa da kiɗa, yanda ka san ruwa ke sa shuka ya fito, to haka kuma waƙa ke tsirar da munafinci a zuciyar mutum. Abdullahi dan Mas'ud to sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, wa inna dhikra yanbutu al-iman fil qalbi kama yanbutu al-ma'u zar. Zikiri kuwa yana tsirar da imani a zuciya kamar yadda ruwa ke tsirar da shuka. Don haka sai ku kwatanta da yadda rayuwa ta kasance yau. Turawa sun gane a zikiri irin da sunna. Yadda rayuwa ta canza, Bature ya gane hanyar da zai faɗa da musulunci, bari ya sa muku kiɗe-kiɗe a cikin telefon. Shi kenan kiɗan iri-iri, akwai wanda ma ke zaɓen wata garaya irin ta Fulani. Gaskiya a cikin telefon a shi akwai kiɗan Fulani iri-iri, ga tashoshin FM, ga CD, satellite, cassette iri-iri. Allah ka samu cika da imani, Allah shi kare. Wa minan nasi man yashri lahawal hadith.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله، ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزؤا، أولئك لهم عذاب مهين.
A taƙaice dai mafi yawan masu fassara suna cewa wannan aya kan waƙa take, kuma Allah ya tsare mu. Ladabi na biyar kafin ya ce in dakata shine lokacin da za ka yi magana, don girman Allah ka riƙa sassauta murya, domin in wani yana telefon kai ka ɗauka kwamandan mayaka ne. Ga wa'azin da Annabi Lukmanu yake wa kansa: waqsid fi mashika
واقصد في مشيك واغضض من صوتك.
Sai ya ce me?
إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Je na shida gurguje. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا